Bismillahir Rahmanir Rahim. In ba ni kashi na 10. Rudewa Adil yayi sosai dan ya tsani ya ga ana kuka, barin ma na Hamida da yake ji har ƙasan zuciyar shi. Wani irin rungume ta yayi ya sa ta a jikin shi yana jijjiga ta, muryar shi shi ma na rawa sosai yace, "Don't, don't cry. I will call police for them. They will arrest them. They beat you and injure you. I will go with the police and beat all of them. Stop crying, Hamida." Yanda yake maganganu da ba mata ganewa don duk ya ruɗe, muryar shi na rawa sosai yana breaking kamar shi ma yana shirin kukan, yasa ta yi shiru tana ture shi tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Maƙe mata kafaɗa yana kallon idanunta da suka yi jajir sun kumbura sosai. Hannun shi da ke rawa sosai ya kai kan fuskar ta ya cupping face ɗinta yana share mata hawayen da ke kan fuska, yana turo baki kamar zai fashe da kuka ya ce, "I will beat them for beating you. Stop crying, don't cry again, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi ta haɗiye kukan da take ji, ta mai murmushi ta ce, "I'm fine." A hankali yana kallon idanunta ba tare da ya saki fuskar ta ba ya ce, "Are you sure?" Gyaɗa mai kai ta yi, ta ma kasa magana, kirjinta na bugawa saboda wani irin kallo da yake mata da ya bambanta da na ko da yaushe. Da sauri ta runtse idanunta gam ta fara ƙoƙarin fita daga jikin shi. Maƙe mata kafaɗa ya sa ta a ƙirjin shi ya kankame ta yayi shiru, ƙirjin shi na wani irin bugawa. Shi kanshi bai san me yake ji ba, kawai yana so ya cire mata damuwan da take ciki ne. Ganin ko motsin kirki ta kasa ya sa dan bai bata daman ba ya sa ta yi shiru, gabanta na faɗuwa tana sauraron yadda jikin shi ke wani irin ɗaukan zafi, heart ɗin shi na beating da ƙarfi and fast fast. "Mami, mami na." Da ƙyar ta iya buɗe idanunta da suka mata nauyi sosai tsabagen kukan da take sha. Ta kalli Abid da yake rame shi ma duk yayi wani iri, hannun shi riƙe da mug ɗin hot tea, yana kallon mahaifiyar nashi da ke kwance kan gado ta lulluɓa da bargo kamar zai yi kuka ya ce, "Mami, please ki tashi, ki tashi ki sha tea, kin ji mami na? Please, sweet mom." Girgiza mai kai ta yi, muryan tana rawa sosai ta ce, "Ba zan iya sha ba. Ban san ina Adil ɗina yake ba, ban san ko ya samu abinci ya ci ba. I'm sure my baby is hungry yanzu haka. Ban san wani hali Adil ɗina yake ba. Ta yaya zan iya cin abinci? Ban san wani hali my poor innocent boy yake ciki ba." Hannunta Abid ya kamo ya riƙe zai magana. Baffa da shigowan shi ɗakin kenan kusan shi ya mafi kowa damuwa ya nuna ta da sanda cike da masifa ya ce, "Tashi ki karɓi shayin nan ki sha. Kashe kanki zaki yi tun da yaro ya bata babu abin da kika sama bakin salati? Tashi ki karɓi shayin nan ki sha, Maryama, ko na mugun saba miki wallahi." Cikin kwantar da murya Suleiman ya ce, "Ya isa baba, mun je ka huta kama baka jin daɗin. Yanzu ni da Abdullahi za mu koma police station ɗin da Hussein." Wayar Abid ne ya yi ringing, da sauri ya ciro wayar daga aljihu ya kalli screen ɗin, da sauri ya daga kai ya kalli Abi da ke kusa da su. Baffa ya ce, "Inspector ne." Da sauri mami ta yunkura ta tashi zaune tana jin wani irin masifaffen ciwon kai ta ce, "Ɗauka, hala an ga Adil ɗina ne." Da sauri ya picking call ɗin ya kai wayar kunnen shi. Daga ta can ɓangaren inspector ya ce, "Yallaɓai." Da sauri mami da jikinta har bari yake ta ce, "Saka a hands free, son." Zara wayan yayi daga kunnen shi yasa a speaker ya ce, "I can hearing you, inspector. Kace mene?" "Yallaɓai, jami'an tsaro da muka baza a kowane anguwa ne muka samu wani information da safen nan da yasa muke buƙatar ku zo ku yi confirming ko shi ne." Da sauri mami ta fisgawar daga hannun Abid tsabagen yadda jikinta ke bari ta ce, "Inspector, an ga ɗana?" A natsaye inspector ya ce, "Abin da yasa nake neman ku kenan. An ga wani, amma shi gaskiya ga dukkan alamu ba kidnapping ɗin shi aka yi ba kamar yadda muke zargi ba. Da wata mace muka gan shi. Yanzu haka suna under our watch, suna wani incomplete building da ba a gama ba a wata sabuwar unguwa. Na zuba jami'an tsaro da yawa a unguwar ta yadda ba za su fita ba har sai kun zo kun tantance idan shine na hoton da kuka bamu. Dan gaskiya wannan yayi datti sosai, yayi budu budu kamar mahaukaci, ko takalmi babu a kafar shi. Kawai na dai ga dan kamanninsa da wannan saurayin da ya kawo case ɗin office ɗin ne sai sa muka ce bari mu kira." Da sauri mami ta share hawayen da ke zubo mata ta ce, Ina ne wurin? Zan tura muku address ɗin yanzu." Ya katse wayar. Sakowa mami ta daga gadon ta baya lu za ta faɗi saboda rashin ƙarfi, babu abinci a cikin ta tun jiya. Da sauri Abid ya riƙe ta. Baffa ne ya ce, "Ki zauna a gida, bari mu mu je." Fashewa ta da kuka ta ce, "Baba, dan Allah zan je." Share mata hawayen Abid yayi, ya ɗau mayafinta ya yafa mata ya ce, "Mu je, grandfather, mu je da ita." Fita dukansu suka yi har da Big Mom. Kafin ma su shiga mota har inspector ya tura musu address ɗin location ɗin. Suka shiga manya-manyan jeep ɗinsu kusan guda uku suka ja suka bar unguwar.
Tafiya wurin 25 minutes ya kai su anguwan. Parking suka yi a gaban junction ɗin anguwa. Na inspector da sauran yaran suka fito daga inda suka ɓoye. Fitowa daga mota suka, inspector ya ƙaraso wajen ya ce, "Mu je." Yanda yake wani irin shishigewa jikinta yana numfashi da sauri da sauri yasa ta ture shi ta ce, "Stop." Maki mata kafaɗa yadda idanun shi da suka yi ja sun ɗan kankance kamar zai kuka, ya ce, "I'm sleeping." Matsawa gefen shi ta yi da sauri ta ce, "To sleep, ga fili na." Maki mata kafaɗa ya sake yi, hawaye cuccuka idanun shi ya ce, "I want to sleep on your body." Ya magana yana matsowa kusa da ita. Gabaki ɗaya idanun shi sun canza kala. Da sauri ta miƙe tsaye a ɗan tsorace ganin yadda ya canza. Kadangare ta gani a bango, da sauri ta matsa baya ta ce, "Wayo, lizard." Kallon bangon yayi kafin ya fisgo riganta ta baya. Juyowa ta yi da sauri ta kalle ta mai pointing lizard ɗin ta ce, "Come, let's play with lizard. Kadangaren babba ne sosai ko?" Tashi tsaye shi ma ba tare da ya saki riganta ba ya kalli lizard ɗin, sannan ya kalle ta. Yanda ya ga tana kallon kadangaren tana komawa ba, alamun tsoron kadangaren take yasa ya tura ta da ƙarfi ya ce, "Lizard, catch her." Ihu ta yi sosai ta koma bayan shi da gudu. Ya kyalkyalce da wani irin dariya yana clapping hands ɗin shi ya ce, "Hamida, my wife, is afraid of lizard." Kamar daga sama idanun suka sarƙe da na mami da ta fara kunno kai a ɗakin. Ware manyan fararen eyes ɗin shi yayi yana wani irin cute smile ya ce, "Mami." Daidai lokacin sauran mutanen duk suka iso suka yi turus ganin shi tsaye yana kallon mami da su da suka ƙaraso wajen. Dan duhun da ta gani dan sun yi blocking ray ɗin rana da yake shigowa ta kofan yasa a hankali ta ɗan leko da kanta daga bayan shi. Mutanen da ta gani yasa da sauri ta komar da kanta bayan shi ta laɓe. Sake zaro ido Adil yayi sosai ya kalli Abid da yayi shiru yana kallon shi kamar yadda kowa na ɗakin ke kallon shi. Yanda ya mugun butu-butu, wandon jikin shi kamar an kwaɓa ƙasa a kai. Kafar nan da babu ko takalmi a jiki ta busu-busu. Shimin jikin shi ma ta yi da idanun shi sun yi sintim, sun yi wani iri, alamun ya ci kuka. Fashewa da wani irin kuka mami ta ta shigo ɗakin da sauri ta yi kanshi ta ce, "Adil, my baby." Buɗe ma mami hannu ya yana wani irin jumping yana murna kamar ɗan yaro. "Oyoyo mami na, oyoyo mami, oyoyo mami na." Tana ƙarasowa gaban shi ya wani irin faɗa jikinta ya kankame ta yana tsalle da kafa. Hakan ya bayyanar da Hamida da ke laɓe a bayan shi ta sunnar da kai ƙasa, ta ma rasa ma me za ta yi, har wani shoshe-shoshe take yi. Kallon ta mami da duka kowa na ɗakin suke yi, barin ma Abid da ya ji baki ɗaya numfashin shi ya tsaya cak. Cikin wata irin murya ya ce, "Amatullah." Da sauri ta ɗago kanta ta kalli direction ɗin da aka kira sunanta. Daidai lokacin Adil ya saki mami, shi ma ya jiyo cike da murna ya ce, "Mami, look at Hamida, my wife." Kallon Abid Hamida ta yi, sai kuma ta kalli Adil da ya magana yanzu nan. Wani irin faɗuwa gaban ta yi ba na wasa ba, don bambancin da a yanzu ta gani a jikinsu shine ɗaya tsabtsab yake. Ya ci shadda gizna kan shi sanye da hula tangaran, shaddar jikin shi har wani irin kyalli yake yana walƙiya. Sai ɗayan kuma wanda yake da daka-daka yana sanye da singlet da dogon wando, amma kamanninsu ɗaya tsaf. Kasa kallon sauran manyan mazan ɗakin ta yi da tsohon da ke sanye da glass yana riƙe da 'yar sanda. Ta sake sunnar da kai ta haɗa hannayenta da ke wani irin bari tana murzawa da sauri da sauri tana numfashi sama-sama. Sakin mami Adil yayi ya je da wani irin gudu ya faɗa jikin Abid ba tare da ya lura da yanayin da yake ciki ba. Ya ja hannun shi ya ce, "Come, come and talk to my Hamida." Bid ya ja hannun shi ya kawo shi gaban Hamida da kanta ke ƙasa har lokacin tana murza hannuwanta. Ya ce, "Bid, see my Hamida." Ya saki Bid ya juya ya da sauri ya kalli mami da ke ta bin shi da kallo kamar za ta haɗiye shi da su. Ya ce, "Mami, see my Hamida, my wife." Da gudu ya wurin Baffa ya faɗa jikin shi. Wani irin murmushi tsohon ya shafa kanshi ya ce, "Hassan." Da sauri ya ɗago kanshi yana tura mai baki a shagwaɓe ya ce, "Am Adil grandfather, not Hassan." Sake bubbuɗe manyan idanun shi ya kama hannun Baffan ya ce, "Zo ka ga my Hamida, Baffa." Da sauri ya kawo grandfather wajen, sannan ya koma yana wani irin tsalle yana kallon Abi da idanun shi suka jajir yana mai wani irin murmushi kamar ya cinye shi da so. Ya ce, "Abi, come and see my Hamida." Ya ja hannun Abi ya kai shi wurin kafin kai koma ya kwaso duka uncles ɗin shi ya kai su gaban Hamida, sannan ya tsaya shi ma kusa da Abi yana kallon Hamidan da duk suka tsaya suna kallon ta. Babu wanda ya magana a cikin su. Yana murmushi ya ce, "Bid, you see my Hamida? She is my Hamida." Wani irin murza hannuwanta Hamida take, cikinta na wani rawa. Murmushi mami ce ta ce, "Baiwa Allah, ina kika ga Adil?" A hankali ta ɗago kanta ta kalle su. Wani irin jiri ta fara gani yadda duk suke kallon ta, bakinta har rawa yake tana nishi sama sama. Ta ce, "Ina ina ina wuni." Bata ƙarasa gaisuwan ba ta wani irin baya a sume don zaki. Bata ƙarasa gaisuwan ba ta yi wani irin baya a sume, ɗan kwalinta Da ta lulluɓa da shi ta ɗaurin ta wuya ya zame ya ƙasa. A ruɗe Abid ya miƙa hannu zai taro ta, ya ce, "Amatullah." A ruɗe Adil ya miƙa hannun shi zai taro ta, shi ma ya ce, "My Hamida." Da sauri Abid ya taro ta. Adil ya tsuguna ya dafa kafaɗar Abid yana kallon ta, ya saki kuka yana kallon fuskarta, ya ce, "What happened to her, Abid?" Dago kai Abid ya ce, "Mu tafi da ita gida, mami." Da sauri Abi ya ce, "Mun san ta ne da za mu kwashe ta mu tafi da ita gida?" Muke mai kafaɗa Adil yana goge ƙwallon da yake. Hakan ya sa Baffa ya ce, "Mu je a kira likita ya duba ta, ko ba komi ga Adil na ya saba da ita, daga ganin ita ta taimake shi, kuma je." Ya ka Adil zuwa wurin shi Adil ya yi yana waigen Hamida da Abid ya ɗaga. Baffa ya riƙe mai hannu, duk suka ɗunguma suka fita daga wajen. Sai da suka sallami su inspector sannan suka shiga mota sai gida. Wani haɗaɗɗen ɗaki Abid ya shimfiɗar da ita kan makeken gadon da ke ɗakin yana kallon fuskarta. Tsugunnawa Adil ya gefen gadon yana kallon ta shi ma, idanun shi ya jajir. Hankalin Abid ya jiyo da kanshi yana kallon yadda Adil ke kallon ta, yana leƙa fuskar ta. Rintsa idanun shi da ƙarfi yana jin ciwo a ran shi sosai. Daidai lokacin mami ta shigo ɗakin, ƙarasawa ta yi gaban gadon ta zauna a ta saitin kafafun Hamidan tana kallon fuskarta, ta ce, "Ga dakta nan zuwa ya duba ta, baba ya kira shi." Abid, stay with her, kar ta tashi, ba kowa. Ta kalli Adil da ke wani irin kallon ta, ta miƙa mai hannu tana murmushi. Ta ce, "Come Adil, mu je kai wanka and change these clothes. Kai ma dakta zai duba ka in ya zo duba friend ɗinka." Maki mata kafaɗa yana hararanta a shagwaɓe ya ce, "She's my wife." Shiru mami ce tana kallon shi, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Na ji, mu je ka yi wankan to. Kafin ta fito na haɗa maka abinci." Tashi yayi a hankali kan shi na rawa yana kallon Hamidan tashi. Ita ma mami ta ja bargo ta lulluɓe ta da shi, ta riƙe hannun Adil suka fice suka rufe ƙofar. Wani irin rintsa ido Abid ya fitar da iska kafin ya ɗaura hannun shi kan zuciyar shi yana dukan zuciyar shi. Yayi hakan kusan na 2 minutes sannan ya dawo daidai. Zama yayi a gefen gadon ya shiru yana wani irin kallon fuskarta. Da wani irin murya mai rauni sosai ya ce, "Ta yaya kika haɗu da brother na Jibril?" "I am the one for you, Amatullah." Yayi shiru yana kallon fuskarta. Knocking da aka yi yasa ya tashi yayi wurin kofan. Buɗe kofan yayi, dakta ne da Baffa suka shigo ɗakin. Baffa ya ce, "Yau ga ta can likita, a duba ta." Karasawa dakta ya bakin gado ya duba ta, sannan ya ciro drip daga katon jakan hannun shi ya mata fixing, ya allura a ciki. Wurin 15 minutes ya bata a kanta, sannan ya juyo ya kalli Baffa ya ce, "Fever ne kawai, I guess tsoron ku ne ya sa ta suma. Yanzu dai komai lafiya, da zaran drip ɗin nan ya ƙare a cire mata. An yanzu dai bacci take, zuwa an jima can haka za ta farka." Murmushi Baffa yayi ya ce, "Masha Allah, ita ce ta ga jika na taimaka mai. Mu je ka duba man jika." Wucewa suka yi suka fita daga ɗakin. Abid ya dawo ya zauna. Duba Adil dakta ya yi, ya rubuta magungunan da za a sayo mai, sannan mai allura da ƙaryar da aka mai, ya ci abinci nan wani baccin gajiya da wahala ya gaba da shi shi ma. Sai da ya bacci sannan mami ta rufa mai bargo ta kashe wutan ɗakin nasu, ta rage ƙarfin AC, ta fito ɗakin da Hamida take ta wuce. A hankali ta buɗe ƙofar. Har lokacin Abid na zaune a gefen gadon yanzu ba ya zuba mata ido. Buɗewar ƙofar da ya ji ya sa ya ɗago kai. Murmushi mami ta yi ta sakan mashi, ta ƙaraso ta zauna kusa da shi. A hankali ya ɗaura kanshi kan kafaɗar ta ya sauke ajiyar zuciya. Shafa kanshi mami ta ce, "Menene son?" Dan murmushin yaƙi ya ƙwalalo mata ya ce, "Babu komi mami na." Ɗaga shi daga kafaɗar ta ta kalli fuskar shi, jin yadda ya maganan ɗanta dan ta tabbatar da abin da ke damun shi. Limshe ido yayi da sauri dan ya san tsaf mami za ta gano da damuwa a idanun shi. A hankali ta kira sunan shi, Abid. Buɗe idanun shi ya kalle ta. Nuna mai Hamida ta da ido ta ce, "You call her Amatullah ɗazu. Ka san ta ne dama?" Shiru yayi yana kallon fuskar mami kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Ina san ta, a Lagos na taɓa ganin ta. Ta faɗa ruwa, na ciro ta na kai ta asibiti, daga nan ban ƙara ganin ta ba sai." Murmushi mami ta ce, "Allah sarki, hala sai sa ita ma ta taimaki Adil, maybe ta zaci kai ne." Murmushi ta sake yi ta sake jan kumatun shi ta ce, "Tashi mu je ka ci abinci, idan ta farka sai a gaggaisa da kyau, a mata godiya, sai mu maida ta gidansu ko?" Gyaɗa mata kai, gyaɗa mata kai, gyaɗa ma mami kai yayi, ya tashi suka fita daga ɗakin. Dining ta kai shi ta zuba mai abincin, kaɗan ya iya ci, sannan ya koma ya zauna a falon yana kallon CNN, amma gabaki ɗaya hankalin shi na kan ɗakin da Hamida take ciki. Kiran sallah azahar da ya ji yasa ya tashi ya fita masallaci. Haka nan yake jin shi wani iri, ya rasa me yasa kalmar da Adil ya faɗa sai mai yawo yake a kunne. Hamida my wife.
Rintsa ido ya yi da ƙarfi, da ƙyar ya lallaɓa ya shiga masallaci ya je ya sallah, sannan ya dawo ya buɗe ƙofar ɗakin da take. Har lokacin bacci take yi. Amma ga baki ɗaya hankalin shi na kan ɗakin da Hamida ke ciki. Kiran sallar azahar da ya je yasa ya tashi ya fita masallaci. Haka nan yake jin shi wani iri. Ya rasa me yasa kalmar da Adil ya faɗa sai mai yawo yake a kunne, "Hamida my wife." Rintsa ido yayi da ƙarfi, da ƙyar ya lallaba ya shiga masallaci ya je ya sallah, sannan ya dawo ya buɗe ƙofar ɗakin da take. Har lokacin bacci take. Mai da ƙofar ya rufe ya koma kan kujera ya zauna. Har aka yi la'asar ya sake dawowa ya leƙa ta, har lokacin bacci take. Ya koma kan dogon kujera ya sake zama yana canza tasha zuwa tashan ƙwallo. Buɗe ƙofar da aka yi yasa ya ɗago kai. Adil ne yake sakowa, yana sanye da plain white T-shirt da kuma wani black three-quarter, sai uban ƙamshi yake. Ya wani irin kyau da in ka kallai sai ka ƙara. Hannun shi riƙe da manya-manyan chocolate guda biyu a cikin ledansu. Abid da ya gani a zaune ya sa ya washe mai baki, taho da sauri yana tsalle-tsalle. Shiru Abid yayi yana kallon shi, shi kanshi bai san me ke damun shi ba. Haka nan ya ji yana jin haushin shi ba na wasa ba. Ya kasa manta kalmar "Hamida my wife" da ya faɗa a ran shi. Inda da ne all this tsalle-tsallen da yake idan ya gan shi yana jin daɗi, amma yau sosai yake jin haushin shi. Faɗowa jikin shi da Adil ɗin yayi ya sa ya ɗan furzar da iska ya ture shi kaɗan. Ɗago kai Adil ya leƙa fuskar shi yana murmushi. Dan murmushin yaƙe Abid ya saka mishi, ya lumshe ido ba tare da ya ce mai komi ba. Hakan yasa da sauri Adil ya kalli chocolate ɗin hannun shi, duk da ya ɗauko ma kan shi ne da Hamida, amma sai ya miƙa mai ɗaya. Da sauri ya ce, "Bit." Dan buɗe ido Abid yayi ya kalle shi, ya kalli chocolate ɗin da yake miƙa mai. Girgiza mai kai ya ture shi, murya can ƙasa maƙoshi ya ce, "Stand up from my body." Kin tashi ya yi shiru yana ƙara leƙa fuskan shi kamar mai son gano abin da ke damun shi. Wani irin tsawa Abid ya daka mai tare da ture shi da ƙarfi daga jikin shi, ya ce, "Na ce ka tashi daga kan jikina ko?" Ya magana yana ture shi da wani irin fushi ya faɗa a ƙasa. A tsorace Adil ya kalle, dan idan da abin da ya tsana a duniya ya kuma ke jin tsoro bai wuce tsawa ba. Tsaki Abid ya yi cikin fushi ya tashi yana kakkaɓe shaddar jikin shi da Adil ya yatse ne. Ya wuce ya fita daga ɗakin. Bin shi da kallo Adil ya, idanun shi na taruwa da ƙwalla sosai. A hankali ya lankwashe kafa a nan ƙasan falon ya shiga kuka yana share ido yana kallon ƙofa. Kukan shi da Abi ya je ya sa ya shigo ɗakin da sauri, don shigowar shi kenan gidan. Ƙarasowa ya yi inda yake zaune a ƙasa a ruɗe, don kowa na gidan nan ya tsani ya ga abu na damun Adil. Ya ce, "Menene? Why are you crying?" Kasa ba ma Abi amsa ya, saboda yanda Abi ya tura shi ke mai ciwo, bai taɓa mai haka ba. Da sauri Abi ya ciro handkerchief daga aljihun shi ya share mai bakin shi da fuskar shi ya ce, "Wai menene? Why are you crying haka?" Kasa magana ya, sai kukan da yake yi sosai. Sallama Baffa yayi ya shigo sashin da sauri. Daidai lokacin ita ma mami ta fito dan dama wanka take. Da sauri Baffa ya karaso yana dogara sanda, ya kalli Abi ya ce, "Me kuka mishi wai? Yau fa ya dawo har kun fara saka shi kuka. Da Allah ko me yake so ku dinga mai, gobe za a fara mai maganin da maganin daga Sokoto, mai maganin shi da na kira zai zo." Ya zauna akan kujerar da ke setin Adil da ke kuka sosai yake, ya dafa kanshi ya ce, "Menene? Wa ya taɓa min Hassan iye?" Make mai kafaɗa Adil ya cikin kuka yana turo mai baki ya ce, "My name is Adil, right mami?" Dariya dukansu suka yi har da Baffa. Ya ce, "Dan tselan uwa, ga dai ubanka nan, ka tambaye shi. Da aka haife ka Hassan aka yanka rago aka saka maka. Yanzu dai daina kuka kaji, zo mu je mu buga basketball." Yayi magana yana zazzago glass ɗin idanun shi cike da tsokana. Mami murmushi ta yi ta tashi ta wuce kicin don kawo mai fruit ɗin da ta yanka mai ta saka mai a fridge. Make ma Baffan kafaɗa yana turo baki yana goge hawaye da bayan hannun shi da yake riƙe da chocolate. Da sauri Abi ya karɓi chocolate ɗin ya ce, "Kawo nan, kar ka tsole idanunka da su." Turo ma Abi baki ya sannan ya kalli Baffan da ke kallon shi yana murmushi, ya make mai kafaɗa ya ce, "You don't know how to play basketball. Ba zan buga da kai ba. I will only play with big O Abi." Ya kalli Abi da ya shiru yana kallon ɗan nashi feeling wani irin guilty. Murmushi Abi ya miƙa mai chocolate ɗin ya ce, "Haka ne, na buɗe ma chocolate ɗin." Gyaɗa mai kai a hankali, hakan ya sa Abi ya buɗe mai ɗaya ya miƙa mai. Karɓa ya kai bakin shi ya gutsura yana ci. Kallon shi Abi yayi kafin ya tashi ya shafa kanshi ya wuce ya fita, dan yanda yake ji ya sa ba zai ma iya shiga gidan ba. Ya wuce ya shiga motar shi ya fita daga gidan. Bin shi Baffa yayi da kallo ganin damuwa akan fuskar shi, amma bai kawo komai ba dan ya san damuwan ba zai wuce ta Adil ba ce. Taɓa ƙiyan Adil yayi, hakan yasa Adil ya juyo ya kalle shi. Gefen shi Baffa ya nuna mai, hakan yasa ya murguɗa mai baki sannan ya tashi a hankali ya zauna a kusa da shi. Hannu Baffa ya miƙa mai ya ce, "Ba za ka san min ba?"
Wanda yake ci ya miƙa mai. Hakan yasa Baffa ya maƙe mai kafaɗa kamar yadda yake ma mutane, ya ce, "Ni ka bani wancan sabon, shi nake so." Maƙe mai kafaɗa Adil ya sosai ya ce, "This one is for Hamida, my wife." Zaro ido Baffa ya cike da wasa ya ce, "Wife kuma, Hassan?" Gyaɗa mai kai yayi da sauri yana washe baki ya ce, "Yes, I will marry her. She will be my wife just like Abi and Mami." Ya ƙarashe magana a wani irin sangarce yana murmushi yana fari da ido sosai. Shiru Baffa yayi yana kallon shi, ya ma kasa magana. Tashi Adile daga kan kujeran ya sa chocolate ɗin a bakin shi ya ballo mai, ya kamo hannunsa ya saka mai a ciki ya ce, "Bye bye, old man, let me go and see my Hamida." Mami! Ya ƙwala ma Mami kira kamar zai yi kuka ya ce, "My fruit." Fitowa Mami ta yi daga kicin ta miƙa mai bowl da ke cike da slice fruit da suka yi sanyi sosai da fork. Ya karɓa da gudu yana tsalle-tsalle ya hanyar ɗakin Hamida. Baffa bishi da kallo har lokacin maganin da Adil ɗin ya yi na ringing a kan shi, sai kuma ya murmushi ya ciro wayar shi daga aljihu ya tashi yana dogara sandar shi ya fice daga ɗakin ya je rumfar da aka mai musamman ta zama ya zauna ya yi dialing wata namba. Tura kofan yayi ya shiga ɗakin yana riƙe da chocolate ɗin gam da bowl ɗin fruit ɗin. Haɗa ido ya da Hamida da buɗe idanunta kenan. Da sauri ya tura kofan ya rufe ya zo wajen gadon ya zauna. Ya ijiye fruit ɗin a gefe. Wani irin farin ciki yake ji idan ya ga fuskar ta ba na wasa ba. A hankali ta dafa kanta ta tashi ta zauna da ƙyar tana kallon ƙarin ruwan da ke hannunta wanda kaɗan kaɗan yake shiga jikinta. Wani irin tsalle ya faɗo kan gadon yana leƙa fuskar ta yanda ta rintsa ido. Da wani irin murya can ƙasa ya ce, "My Hamida." A hankali ta buɗe idanunta ta ɗaura a kan shi ta yi shiru tana kallon shi yanda ya wani irin kyau sai ƙamshi yake yi. Farin t-shirt ɗin jikin shi ya kama shi daidai shi. Murmushi ya mata ya miƙa mata sabon chocolate ɗin hannun shi. Da sauri ya ce, "Take." Sake lumshe ido ta yi tana ƙara nuna irin tuna irin shi biyu ta gani faɗa zu. Ganin ta yi shiru ta ƙi karɓa ta share shi kuma ta ƙi buɗe ido ya sa ya faɗa jikinta kamar zai kuka ce, "Hamida, my wife, what is it? Are you sick?" Da sauri ta buɗe idanunta ta shiga ture shi da hannunta ɗaya mai lafiya. Cikin yar siririyar murya ta ce, "Ka ɗaga ni, ka ɗaga ni." Daidai lokacin aka buɗe ƙofa aka shigo. Da sauri ta ɗago kanta tana ture shi. Suka yi ido biyu da Abid da shi ma ya canza kaya zuwa black three-quarter da white long sleeve t-shirt. Da haka nan ya ji yana ɗan jin sanyi-sanyi kamar zai yi zazzaɓi. Wani irin kallo ya watsa musu yana tsaye a wurin ya folding hand ɗin shi a ƙirji. Hakan ya sa gaban ta wani irin faɗi. Da hannu ta sake ture shi ta ce, "Ka ɗaga ni, Adil." Maƙe mata kafaɗa ya a hankali yana turo baki ya ce, "You are angry with me, Hamida, my wife?" Da sauri bakinta har rawa yake ta ce, "I'm not, I'm not, ni ka ɗaga ni." Da sauri ya ɗago kan shi ya kalli fuskar ta yana wani irin murmushi yana kallon ta ya ce, "Yeah, I'm happy, my wife. Take my chocolate." Ya magana yana ciro chocolate ɗin da ke bakin shi ya kai saitin bakinta yana ware manya-manyan eyes ɗin shi. Da wani irin excitement ya ce, "The chocolate is very sweet, Hamida, my wife." Ya kai bakin ta. Kin buɗe bakin ta yi ta kawar da hannun shi kamar zai kuka. Ya miƙe mata kafaɗa. O'o ya sake kaiwa bakinta da sauri. Kin karɓa ta yi. Hakan ya sa ya saki kuka ya faɗa jikinta zai kankame ta. Wani irin fisgo shi aka yi a zuciya. Da sauri ya juyo da kanshi. Haɗa ido ya da Abid da idanun shi suka yi ja. Kafin ma ya ci wani abu Abid ya wani irin fisgo shi kamar zai karya shi. Ita kanta Hamidan sai da ta tsorata. Ya wani irin jashi ya fitar da shi daga ɗakin ya bugo mata ƙofa ya ɗakin su da shi. Buɗe ƙofar ɗakin sai ya a zuciye ya wani irin tura shi da dukkan ƙarfin shi. Saura kaɗan ya buge kanshi a gado ya dafa bangon yana haki. Da sauri ya ɗago kai ya kalli Abid ɗin da ya mayar da ƙofa ya rufe yana mai wani irin mugun kallo. Ya yo kanshi a zuciya yana tattara hannun rigan shi sama. Hakan ya sa Adil ya koma jikin bango a tsorace, idanun shi ya taru da hawaye sosai yana kallon Abid ɗin da mugun mamaki. Duk da bai da isasshen hankali haka nan sai yake ganin Abid kamar ba shi ba yau, don ko da wasa ko a mafarki Abid bai taɓa ko da ɗaure mai fuska ba balle ya hankaɗa shi haka. Cike da tsana wani irin tsayawa Abid ya a gaban shi ya folding hannun shi a ƙirji yana wani irin kallon shi. A hankali Adil ya saukar da kanshi da ke rawa sosai ƙasa. Hakanan ya ji na wani irin shakkan Abid ɗin for the first time in his life. A hankali kanshi na rawa sosai ya matsa ta gefen shi ba tare da ya ce komai ba ya zo zai wuce shi da sauri. Wani irin fisgo hannun shi Abid ya a zuciya dawo da shi inda yake har sai da ya buge bayan shi ta bango. Cikin tsawa ya ce, "Where do you think you are going?" Sosai idanun shi suka tuttuko da hawaye kamar bai son ƙara mai son ƙara tantance anya Abid ne wannan. Ya ɗan ɗago kai ya kalle shi. Ganin shi ne dai yana mai wani irin mugun kallo ya sa saukar da kanshi da ke rawa sosai ƙasa cike da tsoro. Da wata irin murya can ƙasa ya ce, "I want to go to Hamida, my wife place."
Wani irin fisgo shi Abid ya riƙe mai wuyan riga ya ce, "Kar ka ƙara ce mata your wife." Maƙe mai kafaɗa a hankali, a tsorace, hawaye na gangarowa daga idanun shi ya ce, "I don't want to stay here. I want to go to Hamida, my wife, place." Cikin wani irin baƙin zuciya Abid ya sake shi, ya ɗaura hannun shi kan belt ɗin jikin shi, yana kwancewa yana zarowa, yana kallon shi ya ce, "Kar ka ƙara ce mata your wife." Maƙe mai kafaɗa Adil ya, hawaye na fita daga idanun shi sosai, ya ce, "She is my wife. I will marry her just like Abi and Mami." Wani irin zaula mai belt ɗin Abid ya yi da duka ƙarfin shi cikin fushi sosai ya ce, "Kar ka sake ce mata your wife." Maƙe mai kafaɗa Adil ya yi, ya fashe da kuka sosai, yana sosa ƙirjin shi da cinyar shi da belt ɗin ya sama saboda azaba da zafi da ya ji. Ya ce, "Hamida is my wife." Zaula mai belt ɗin ya yi da shegen zafi, hakan yasa ya ihu cikin kuka sosai yana sosa wajen ya ce, "Stop beating me, Bid." Shi ma Abid cikin ihu ya ce, "Kai ma stop calling her your wife and kar ka ƙara rungume ta, she's my jewel." Maƙe mai kafaɗa Adil ya cikin kuka sosai ya ce, "Hamida is my wife." Wani irin mari Abid ya ɗauke shi da shi da sai da ya ga wuta da jiri cikin wani irin layi, idanun shi na juyawa sosai ya ce, "She is my wife." Buga shi da bango Abid ya yi, ya shiga dukan shi sosai ya ce, "Kai mahaukaci ne Adil, kai mahaukaci ne, ba za ka taɓa aure ba dan ba abin da ka sani, kana ji na? You are mentally unstable, kai fagal ne. Stay away from my jewel, kana ji na, mahaukaci?" Maƙe mai kafaɗa Adil ya yana fitar da numfashin da ƙyar, yana kuka sosai ya ce, "She is my wife." Belt ɗin da ya ƙara ɗauka ya shiga dukan shi da shi sosai kamar uba da ɗa ya ce, "Kai mahaukaci ne Adil, baka da lafiya, ba za ka taɓa auren ta ba, baka da any use at this life. Stop touching and hugging my jewel. Stop calling my jewel your wife. In ba haka ba sai nema shegen duka." Maƙe mai kafaɗa yayi, wannan karan ya kasa magana tsabagen kirɓan shi da Abid ke yi, hakan yasa Abid ya ja belt ya shiga dukan shi sosai. Adil na ihu yana kuka sosai, yana rirriƙe mai riga yana so ya rungume shi. "Stop beating me, beat. Stop beating me, please." Buɗe ƙofan yayi aka yi, mami ta shigo, ganin yadda Abid ke dukan Adil da ya sa ta zo wajen da mugun gudu. "Abid, Abid, subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abid, zaka kashe ɗan uwanka ne?" Ta riƙe mai kafaɗa tana ƙoƙarin riƙe belt ɗin hannun shi, ture ta yayi ta hanyar fisge kafaɗar shi ya ci gaba dukan shi. Adil da ke ihu daidai lokacin Abi da Baffa sun shigo saboda hayaniya da salatin mami da suka ji. Wani irin fisgo shi Abi ya ce, "Abid, kana hauka ne?" Fisge kan shi ya daga hannun Abi, ya cillar da belt ɗin ya fara dukan shi da hannu. Abi na jan shi amma dukan shi yake yana neman gagaran Abi tsabagen ƙarfi. Wani irin tsawa Baffa ya daka mai ganin numfashi na neman gagaran Adil ɗin. Da gudu mami ta ɗaga Adil ɗin ta rungume ta ce, "Ka dake mu tare Abid, ka ji? Ka dake mu tare." Hannun Abid ya ɗaga zai ƙara kai ma Adil ɗin duka, duk da Abi na riƙe shi, Baffa ya ɗaga sandar shi ya rabka mai a ƙafa. Har Abid ya ja shi ya fitar da shi daga ɗakin, wani irin faɗuwa gabanta yake yi. Ta kasa daina kallon ƙofa, ƙirjinta na wani irin buga, tana jin wani irin tsoro. Ihun da ta ji na Adil ya sa ta dafa chest ɗinta don jin ihun ta ya har ƙarƙashin zuciyarta. Sake jin ihun ta yi tare da kuka, hakan ya sa ta wani irin zabura, ta sauka daga kan gadon ta hanyar ƙofa da gudu. Ouch! Ta wani irin ƙara saboda yadda ta ji alluran da ke jikinta ya wani irin cakanta. Ita ga baki ɗaya ta mamanta da shi. Komawa da baya ta yi a hankali, jikinta na rawa sosai, ta sa hannu ta cizge kanular duk da hannunta na jini, amma ko damuwa ba ta yi ba. Ta yi hanyar ƙofa ta buɗe a hankali kamar wacce ta zo sata, tana kallon ko ina. Tunda take ba taɓa ganin haɗaɗɗen falo haka ba. Hanyar inda ta ji kukan Adil sosai ta yi zuciya na mata wani iri irin rawa. Babu kowa a sashin, daidai gaban ƙofar take jin kukan sosai, ta tsaya ta kasa buɗewa. Ta yi mahaukaci, kai mahaukaci ne Adil, kai mahaukaci ne, ba za ka taɓa aure ba duk da don ba abin da ka sani, kana jina? You are mentally unstable, kai fagal ne. Stay away from my jewel, kana jina, mahaukaci? Da sauri ta rintsa idanunta ta dafa bangon da sauri, har cikin zuciyarta ta ji zagin. "She is my wife. Hamida is my wife." Ta ji muryar Adil, sai kuma ta ji wani irin ƙaran saukar belt ne ko bulala oho. Ihu da kukan Adil ta ji sosai, ya fashe da kuka. Ita ma kukan ta saki ba tare da ta sani ba. Ta ɗaura hannunta akan ƙofar tana jin wani irin raɗaɗi da ciwo a ranta. Kwas kwas kwas, ƙaran takalmin da aka da alamun gudu ta ji yasa a ruɗe ta fara waige-waige tana kuka sosai, jikinta na rawa, tana neman inda za ta ɓuya. Wani babban haɗaɗɗen flower vase silver da ta gani gefen ƙofar su, ga haɗaɗɗun Flowers a ciki yasa ta yi sauri ta je bayan bas ɗin ta tsugunna, ta laɓe, ta ɗaga kanta ta flowers tana kallon ƙofar don ta ga wa zai zo ya wuce. Mami ce ta zo da gudu har tana neman faɗuwa, ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga da gudu. Ta ji mami ta kwala ƙara, "Abid, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abid, zaka kashe ɗan uwanka ne?" Wani irin taushe bakinta ta yi da hannayenta duka biyun don ba ta so kukan da take ji ya fito. Ƙaran buɗe ƙofar da ta sake ji ya sa ta sake ɗaga kai ta leƙa ta tsakankanin flowers. Wani tsoho ta gani da ɗan magidanci sun shiga ɗakin cike da tashin hankali. Ta ji muryar namiji ya ce, "Abid, kana hauka ne?" Kukan Adil ta ci gaba da ji da ke fita da ƙyar. Kana jin sautin kukan da za ka san ya galabaita, ba na wasa ba. Muryar mami ta ce, "Ka da ke tare, ka ji Abid?" Rabka mai sandar baffa ya yi a kafa da ƙarfi, hakan ya sa Abid da idanun shi sun yi jawur, ya ɗago kai ya kalli baffan dan ya ji zafin bugun. Wani irin mari baffan ya ɗauke shi da shi kafin ma ya farga, fa fa fau ya mai guda uku. Dafa kwancin shi Abid da ya ran shi a mugun ɓaci, kan shi a ƙasa. Masu sauraro, ku yi ta haƙuri dai, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma idan Allah ya mana sake dawowa za ku ji mu tare da ci gaba. Ni Mama Yabba nake ce muku mu wani lafiya.